Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a game da rikici yaƙi da ake tsakanin Isra'ila da Palestine. A yanzu haka Isra'ila tana ci gaba da ɗiban kashinta a hannu a wajen sojojin Hamas, wato sojojin Palestine kenan, duba da irin mawuyacin hali da yanzu haka sojojin Isra'ila suke ciki. Ta kai ga Isra'ila, sojojin Isra'ila fa ta kai ga a yanzu haka da Pampers suke yawo a jikinsu. Kowa ya san Pampers, irin wannan abin da ake sawa jarirai a ɗuwawunsu da gabansu, ake ɗaure shi a matsayin kamar wando haka, yace idan suka yi kashi ko fitsari zai zauna a ciki a jikinsu ba tare da ya fita ba. To sojojin Isra'ila har izuwa yanzu, saboda tsanani yayi tsanani, yaƙi yayi yaƙi, ba su da sukuni a wajen sojojin Hamas, sojojin Palestine kenan. Da wannan har zuwa yanzu haka da wannan suke yawo a jikinsu, saboda babu damar su tsuguna su samu su yi fitsari ko kashi, babu. A yanzu haka in Allah ya yarda za mu kawo muku daga majiya mai ƙarfi, gidan jarida ne ma ta ƙasar Masar, wato Egypt kenan, yacce suke kawo, yacce za mu kawo muku muryar wani soja na Isra'ila da gumurzu ya gumurzu ya gudu ya koma gida, ya koma cikin gida Isra'ila yana ta kuka, lallai lallai a kawo musu ɗaukin abin da yake faruwa tsakanin su, abin da yake faruwa a yaƙin nan da suke yi fa da Palestine. Babu wasa fa, ba sauƙi, suna cikin mawuyacin hali, ana ta kashe su, suna cikin wahala. A yanzu haka 'yan uwansu suna can sai abin da Allah ya, ba su san halin da ake ciki ba. Sannan za mu kawo muku yacca Egypt ta nema a zauna sulhu sakamakon Isra'ila sulhun da ta nema a yi. Egypt ta yi magana da Palestine Hamas, yaya za a zauna zaman sulhu karo na uku, amma Hamas ta ce babu sauran sulhu tsakaninta da Isra'ila, yaƙi yanzu aka fara, ba sauran sulhu. Idan ba ku manta ba, an zo zauna an yi sulhu na biyu, wanda bayan an yi sulhu na biyun, ba a sulhun nan da aka yi na biyu da su ba a fi sati ɗaya ba, ana gama sulhu su abin nan, ashe Isra'ila yaudarar Palestine ta yi, yaudarar Palestine ta yi kawai. Isra'ila ta ci gaba da kai musu hari, ta ci gaba da yaƙar su. To yanzu saboda wannan, saboda irin wannan yaudarar, Hamas ta ce babu sauran sulhu, sai dai ko a mutu ko a rai, yaƙi za a ci gaba da yin sa. Halin da ake ciki a yanzu haka kenan. Amma insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wani ɗan jarida daga jaridar ƙasar Masar, Egypt kenan, a ji irin labaran da suka kawo akan haka. A yi sauraro da kallo lafiya.
To gaida Jamila. Yanzu kuma sai Gabas ta Tsakiya, inda biyo bayan fatali da batun yarjejeniyar tsagaita wuta da mayaƙan Hamas suka yi a tattaunawarsu da Masar, Isra'ila ta sanar da fara aiwatar da mataki na uku a yaƙin da take a Gaza, lamarin da ke disasar da kyakkyawan fatan tsagaita wuta da ma samar da dawwammamen zaman lafiya a daidai lokacin da adadin asarar rayuka ga ɓangarorin biyu ke ƙara ƙazanta. Wakilinmu Mahmud Yaya Azare na ɗauke da ƙarin bayani.
Kafafen yada labaran Isra'ila da na wasu ƙasashen Larabawa dai sun bayyana cewa ƙungiyar Hamas da ƙungiyar Islamic Jihad da ke wakiltar al'ummar Falastinawa a tattaunawar da ake a ƙasar ta Masar sun yi fatali da tayin da ƙasar Masar ta musu na cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Isra'ila, wacce ta ƙunshi matakai uku da za su kai ga cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da juna. Yadda a matakin farko ƙungiyar ta Hamas za ta saki tsofi da yara ƙanana da mata. A madadin ita ma Isra'ila za ta saki tarin fursunonin Falastinawa da ta jima tana kama da su. A yayin da a mataki na biyu Isra'ilan za ta lamunta da dakatar da buɗe wuta kan zirin Gaza baki ɗaya. A madadin jagororin ƙungiyoyin na Hamas da Jihadul Islami za su fice daga zirin na Gaza su samu mafaka a wata ƙasa ta daban, kamar yadda mataki na uku na yarjejeniyar ya tsara cewa za a kafa gwamnatin ƙwararru da za ta ƙunshi jagorori daga ƙungiyar ta Hamas da kuma ƙungiyar Fatah ta Falasɗinawa da ke gabar yamma da kogin Jordan.
A matsayin waɗanda za su jagoranci gudanar da mulki a zirin na Gaza. Tuni dai ƙungiyoyin fafutuka na al'ummar ta Falasɗinawa suka yi fatali da wannan tayin, yadda a karan farko jagoran ƙungiyar Hamas Yahya Sinwar, wanda aka daina jin ɗuriyarsa tun bayan ɓarkewar yaƙi tsakaninsa da Isra'ila kwanaki 82 da suka gabata, ya fito ƙarara ya sanar da tura rubutacce wasiƙa ga jagorori da wakilan ƙungiyar da ke tattaunawa a Masar. Wasiƙar da ta ƙunshi aniyar ƙungiyar ta jajircewa da ci gaba da gwabza yaƙi da Isra'ila har sai haƙarsu ta cimma ruwa. Ga ma abin da wasiƙar ta ƙunsa kamar yadda tashar talabijin ɗin Al'arabiya ke karantowa.
أن كتائب عز الدين القسام تخوض معركة شرسة.
Ya ce dakarunmu na Izzuddin Al-Qassam a halin yanzu suna fafata mummunan gumurzun da a tarihin su ba su taɓa yinsa ba da dakarun Isra'ila 'yan mamaya. Sun kuma yi nasarar kwantar da dakarun sojin Isra'ila kimanin 5,000, wasunsu an kashe su, wasu kuma na nan rai kwakwai mutu kwakwai. Abin da yake wajibi a gare ku shine a yanzu ku bi matakan da za su kai ga tallafawa waɗanda aka yi wa rauni.
تضميد جراح الناس.
Wannan wasiƙar ta shugaban Hamas ɗin da ya fitar da yana zuwa ne a daidai lokacin da kafofin yada labaran Isra'ila ke bayyana cewa Isra'ilan ta fara shirin ƙaddamar da mataki na uku na samaman da take a zirin Gaza, yadda ta sanar da janye dakarun sojinta na 'yan kundin bala da ake kiransu Golani, waɗanda Isra'ilan ta tabbatar da cewa mayaƙan Hamas sun yi musu mummunan barna, kamar yadda wani daga cikin sojojin Isra'ilan da aka raunata ya dawo gida ke bayyanawa Majalisar Dokokin Isra'ila Knesset. Ba ku san irin tashin hankalin da na gani ne da 'yan uwana da muke fafatawa a filin daga ba. Har yanzu hanta ta na ci gaba da kaɗawa saboda a filin daga sakamakon ruwan rokoki da ake mana da kuma bulbulowar mayaƙan Hamas ta ƙasa ta sama. Ko zama mu sha ruwa mu ci abinci ba ma iya yi, hatta fitsari sai a cikin wandona nake yi. A yanzu haka da na dawo gida ba na iya yin bacci sai na sha giya na bugu. Ku taimaka ku fitar da 'yan uwanmu daga cikin wannan mummunan bala'in. To sai dai a nasa ɓangaren Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake shan alwashin ci gaba da fafatawa har sai abin da hali ya yi.
גם מדינות אחרות צריכות להבין.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji abin da yake faruwa, an ji gidan jarida ce daga ƙasar Masar ita ta kawo wannan labarin yanzu da muka sa muku kuka ji, kuma kun ji yacce aka danna muryar sojan Isra'ila inda yake bayani yana kuka yana ɗimaucewa. Magana da yake yi kun ji yacce ya faɗa, ya faɗa cewa bacci ma baya iya yi duk da ya dawo gida inda in ba ya sha giya ya bugu ba, saboda tsananin bala'in da ya je ya gani a wajen yaƙi, irin bala'in da Hamas, sojojin Hamas na Palestine suke zazzaga musu. Kun ji abubuwan da yake faruwa. Sannan an ji Hamas ta faɗa ta ce fa babu sulhu, ba sulhu tsakaninta da Isra'ila, sulhu ya ƙare. Tunda magana ta gaskiya kamar yacce muka kawo yaudararsu suke yi, an yi sulhu na biyu, ana yin sulhu na biyun ba a ɗau ɗan kwanaki ba, abin nan sojojin Isra'ila suka dirawa Hamas, suka dirawa Palestine, suka ci gaba da far musu da yaƙi. Saboda haka ko a mutu ko a rai, halin da ake ciki a yanzu haka kenan. Sojojin Isra'ila suna cikin wani mawuyacin hali. Wallahi ɗan uwa, magana ta gaskiya, Hamas ba ƙaramar ragargazar sojojin Isra'ila suke yi ba. Har zuwa yanzu Hamas, sojojin Isra'ila fa ba sa iya kashe sojan Palestine, ba sa iya kashe sojan Palestine ko ɗaya. Su kuma sojojin Palestine sun kashe sojojin Isra'ila bila adadin. Idan kuka duba a wannan hoton da yake kan bidiyon nan da muke yi muku, za ku ga makara da gawar wani da gawar wani a ciki, an rufe shi da tutar Isra'ila. Ga su wa'annan duk 'yan Isra'ila ne, wani sojan Isra'ila ne da Hamas ta ƙara kashewa. To a haka ba komai fa ake kawo muku ba, ba komai kuke iya gani ba, ɗan kaɗan ake tsakurowa ake yaɗawa, ba komai suke iya yaɗawa ba. Kun san su Yahudawan nan da Nasarawa su suke da ƙarfin midiya a faɗin duniya. To ba za su Su gaya muku gaskiyar magana abin da ake a irin ɓarnar da ake wa Isra'ila ba, sai dai idan mun yi ƙoƙari duk inda muka lalubo sahihin magana na abin da yake faruwa, mu ma sai mu zo mu yaɗa muku. Saboda haka al'ummar musulmi, a ci gaba a taya Hamas Palestine da addu'a. Allah Ubangiji ya ɗaura su akan Isra'ila, Yahuda wannan da suke yi musu ta'addanci. Allah Ubangiji ya ɗaura su akan su, ya ba su nasara. Allah Ubangiji, duk wanda ya ce zai ja da al'ummar musulmi, zai yaƙi musulunci, ya Ubangiji, ka mayar da sharrinsa kansa, ka nuna masa ƙarya ne, ƙarya yake. ‘Yan uwa, a ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya ɗaura Hamas akan Isra'ila, Allah ɗaura Palestine akan Isra'ila. Insha Allah za mu dakata a nan. In Allah da duk abubuwan da yake faruwa ta sahihin labari za mu dinga kawo muku. Shi yasa za ku ga ba mu cika kawo labarin akai akai ba, saboda duk labarin da ba mu tabbatar da ingancinsa ba, ba za mu ɗora ba. Gwanda mu ɗora al'umma ingantaccen labari ya ce ko an je an bincika, in Allah ya da za a tabbatar da gaskiya ne. Allah Ubangiji ya ɗora musulunci akan kafirci, ya karya kafirci da kafirai, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV dan kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.